Masu irin wannan ɗabi'a, masu yaɗa fasadi da ɓarna a bayan ƙasa, masu yanke zumunci, mutane ne da Allah ya la'ance su, ya tsine musu, wal iyadu billah. Allah ya mai da su bebaye, kurame, ba sa gani, ba sa ji. Ashe lalle yanke zumunci wani abu ne mummuna wanda yana da haɗari a rayuwa. Allah ya yi umarni da a gyara tsakanin mutane, a kyautata rayuwa, kuma a sada zumunci, kada a saba. Menene sada zumunci? Shine kyautatawa dangi, kyautatawa na kusa da kai a maganganu, kyautatawa na kusa da kai a ainihin ayyuka, sannan bayar da dukiyar da Allah ya baka, ka taimaki mabukaci, ka taimaki marashi, ka taimaki wanda baya da yanda zai yi, ciyar da shi abinci, ba shi ruwa ya sha, sama masa wurin zama, ba shi wurin ibada, inganta masa masallaci, yi masa abin alheri da zai ji daɗi ya yi maka addu'a. Duk wannan yana cikin sada zumunci. Akwai hakkin Allah akan sada zumunci, akwai kuma hakkin ɗan adam akan sada zumunci. Yan uwa, ku sada zumuncin da Ubangiji ya umarce ku da ku sada. Dangin ku na kusa da ku, abokanan zama ne wanda aka zauna zaman lafiya da juna, makota ne. Lalle a sada zumunci, kada a yanke wannan zumunci, saboda yanke zumunci zunubi ne mai girma, sannan kuma wani laifi ne wanda Allah baya so. Yanke zumunci shi ke warware ko shi ke yanke kulli tsakanin wane da wane in Allah ya haɗa wane da wane. Rashin sada zumunci shi ke kawo jayayya da fitina tsakanin mutane. Allah kuma baya son haka, tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya sanya lada mai yawan gaske a wannan duniya kafin a je lahira ga wanda ainihin wato yake sada zumunci, yana taimakon na kusa da shi. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubadhir tabdhira. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, da kuma ainihin ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke zumunci. Ku daina kin gaida ƴan uwanku, ku daina kin gaida iyayenku, ku daina saboda kun samu abun duniya ko kun zo birni kun bar ƙauye. Abun bakin ciki, abun tausayi, mutumin da yake ba ƙauye ne, shi ɗan ƙauye ne asalinsa, ya shigo birni ya samu rufin asiri da wadata, amma ya manta uwarsa, ya manta ubansa, ya manta yayansa, ya manta ƙaninsa, ya manta ɗan uwansa, ya manta dangi, yana rayuwa irin ta bariki. Ka zo ka mutu babu ɗan uwanka akan gawarka, saboda ka bar ƴan uwanka, baka gaisawa da su, baka kiransu a waya, baka kai musu abin alheri, baka tunawa da su lokacin da suke cikin rashi. Kai kuma nan kana cikin wadata, kana cikin yalwa, saboda kana da babban gida, kana da babbar mota, kana da manya-manyan mata da ka tara ka ajiye, amma ka bar dangi da 'yan uwa, ba ka sada zumuncinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, kamar da Nana Aisha ta ruwaito, cewa shi fa zumuncin nan yana rataye ne a al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana cewa duk wanda ya sada ni, Allah ka sadar da shi da rahamarka. Ya Allah, duk wanda ya yanke ni, in ji zumunci, Allah ka yanke shi daga rahamarka. Ko ma'aikaci ne kai, ko ba a nan Najeriya kake ba, wajibi ne idan an samu hutu a kamfani, an samu hutu a ma'aikata, an samu hutu a kaza, buga kuɗin jirgi, tafi ka je ka gaida yan uwanka. Shine zaka samu albarka a rayuwa, shine Allah zai girmama ka, shine ainihin wato Allah zai mutunta ka. Malamai suka ce ayi albishir ga mai sada zumunci, zai samu kyakkyawan ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi: la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Mai yanke zumunci baya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mai yanke zumunci baya shiga aljanna. Idan kana cikin su, ka shafa wa kanka ruwa, ka shiga uku, ka banu, in ji mata da faɗa. Ka sada zumunci tun baka mutu ba. Yau in ka mutu, a kabarinka ma kana so a kai maka ziyara. Yaya a duniya Allah ya hore maka baka iya tunawa da 'yan uwanka?